آله وصحبه أجمعين، ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim, rahmatullahi ta'ala alaihi wa alaina rahmatan wasi'a. Wanda yau muna 8 ga watan Sha'aban, hijirar annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekarar 1446, wanda shi daidai da 7 ga watan 2, 2024 miladiya. Insha Allah za mu tashi a cikin babi na 55, fi dhikri nisa'ihim, a nikahi ahlil jannati wa wata'ihim, wato a magana ta auren matan aljanna da muminai za su yi da kuma takassu da za su dinga yi. Allah ka datar da mu. Malam, mun ɗau mun yi karatu ɗaya daidai inda ya ce: wa qala Sa'id ibn Mansur, haddathana Sufyan an Amri an Ikrimata fi qawlihi ta'ala, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Faɗin Allah da ya ce lallai ‘yan aljanna a yau suna cikin shagulgula, suna jin daɗi, suna morewa. Qal Malam Ikrima ya maula ibn Abbas rahmatullahi alaihi ya ce fiftidadil abkar, kawai suna cikin sha'ani na ɓalle budurcin ‘yan matansu na aljanna. Malam ya ce Sa'id ibn Mansur, Malam Sa'id ibn Mansur sunan a wato ibn Uthman ibn Mansur ibn Shu'ba al-Khurasani al-Mirwaz, inda ya rasu a shekara ta 227 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A Malam Zahabi rahimahullah ya ce wa kana thiqatan sadiqan min awiyati al-ilm, wato shi thiqa ne kuma wanda yake tabbatacce, yana daga cikin au'iya, mazubai na ilimi. Shi kuma ya ce a haddathana Sufyan, shi Malam Sa'id al-Mansur. Sufyan, muna da Sufyan al-Thawri, muna da kuma Sufyan ibn Uyayna rahmatullahi ala al-jami'. Amma nan yana nufin Sufyan ibn Uyayna al-Hilali, ko da bai ambaci sunansa ba, wanda Sufyan ibn Uyayna ɗaya ne daga cikin manyan malaman Hijaz, wato kamar a ce a Maka kenan. A ɗaya daga cikin magabata yana cewa laula Malikun wa ibn Uyayna la dhahaba ilmu Hijaz. Ba dan tsayawar Imamu Malik rahmatullahi alaihi ba ibn Anas da koyo da koyarwa da jajircewa ta Malam Sufyan ibn Uyayna da koyo da koyarwa rahmatullahi alaihi ma, la dhahaba ilmu Hijaz, to ilimin area Hijaz da an neme shi an rasa. To amma jajircewar waɗannan dakaru guda biyu shi ya wanzar da wannan. A cikin maganganu sai yana cewa inna lid-dunya ajalan ka ajali ibni Adam, wato duniya tana da lokaci iyakantacce kamar ajalin ɗan adam. Idza jaa ajaluha matat, idan wannan ajalin suna daɗi, hum wa azwajuhum ilalin, a bisa inuwoyi, alal ara'ik, bisa karagu, duk abin da suke rayawa, duk wani abin da suke so zai tabbata gare su. Allah ce salam.
Bayan wannan jin daɗin kuma, bayan matansu da suke ta taka ‘yan matansu, bayan abincinsu na kayan marmari, ga kuma Allah yana gaishe su salam. Kowa yana da darajoji dangane da abin da ya aikata. A muminai za a saka musu da aljanna hawa-hawa gwargwadon darajar aikinka. A kafirai za a saka musu wato da wuta ƙasa-ƙasa gwargwadon darajar aikinsa. Likullin darajatun mimma amilu walinuwfiyahum a'malahum. Allah ce kuma mu cika musu ladan ayyukansu, wa hum la yuzlamun. Ba wanda za a cuta. Walinuwfiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun. Mu cika musu ladan ayyukansu. Tun a duniya za ka amfana da alkhairin da kake yi, kuma in an je lahira nan ne za a cika maka. To shine Allah sai ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru. Ka ambata a ran nan ne da aka ce fal yawma din ta baya, inna ashabal jannati al yawma din. To a ranar nan yu'radu alladhina kafaru ala an-nar, sai a baje arna a gaban wuta, yayin da su wannan ashabul janna fi shughulin, sai ce a baje arna a gaban wuta, ai baje kolin su, sai a ce a azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, ba dai kun tafiyar da daɗa ɗanku a cikin rayuwarku ta duniya ba? To ai ta wuce, ba daɗi ba ne in na duniya ne kun ji ya ƙare. To fal yawma tujzauna azabal hun, a yau za a saka muku da azabar wulakanci. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, kuka more, kuka ji daɗi, kuka yadda da daɗin duniya, ko kun rasa lahira, wanda ina ma daɗin a duniyar? Me daɗin? Me daɗin? Amma je akwai daɗin ya ƙare, yanzu labarinsa ake bamu. Ballantana daɗin duniya huɗu ne. Allah jalla wa ala ya gaya mana wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba wata aba bace face jin daɗi na ruɗu. Ɗauka ake ana jin daɗi. Duk abin da ya ƙawata a duniya, to zaka tarar da ita fitinar da take ciki tafi daɗin da yake ciki yawa. In dai abu ya ƙawa a duniya, duniyar da Alƙur'ani kullum iya gaya maka, wa ma hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahawun wa la'ibun. Wannan rayuwar duniyar ba wata aba bace face wasa da wargi kawai. An gane ko? Haka Allah ya ce i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله سابقوا إلى مغفرة من ربكم. اعلموا كسني أنما كأي الحياة الدنيا إن دي رأيوات الدنيا لعب ولهو، wasa ce fa kawai da wargi, wa zinatun wa tafakhurun, da ado da alfaharanceceniya. Duk inda ado ya shiga na duniya sai fitina ta shiga. Duk inda ai ado na duniya ya shiga sai fitina ta shiga. Me fitinar? Daɗin da zaka saba da shi ka zo ya rabu da ya barka. A iya zamanin da muke ciki ɗan kwanakin, ɗauki abubuwan ka shimfiɗa su a faifai, ka ga abubuwa iri-iri na wa'azi, in dai kana lura da abubuwan da Allah yake nuna maka. Jiya aka tashi da rasuwar wani malami, an gane ko, wanda aka fi sani da Sheikh Yunus ko a Ishaq Yunus Al-Madani. Sai gashi ana ɗauko wata addu'a da ya dinga yi, dan Allah jama'a kusa na addu'a Allah ya kai mu Ramadanan baɗi. Sai da watan da ya kama daga shi sai Ramadana Allah ya karɓe shi. Ba ko so yake je Ramadana dan ya fashe kwai yayi kaza ba, a'a, falalar da ya sani ta Ramadana yake roƙon Allah ya kai shi. Na ɗaya abin da yake nuna maka, alkhairi ya kullata zai yi ba sharri ba, kuma muna kyautata zaton hakan, kuma Allah ka cika masa ladansa. Allah jalla wa ala ba shi da buƙata, shi yasa da Allah ibadunmu suna taimaka masa ko yana da buƙatar su, to da sai ya ja rayuwar sai kai shi lokacin dan yayi shi Allah ya ƙara yawa. Allah ba ya ƙara yawa da wani abu naka. Na biyu, shi kuma ya ci riba, kuma duk inda mutumin kirki yake ya ci riba, domin fatan da ya yi da kwaɗayin da ya yi na alkhairin, Wannan kyakkyawan niyyar tasa, Allah jalla wa ala zai sa mata a mizani. In ya so ma abin duk da za a yi a Ramadanan, tunda da kyakkyawan niyya ne, sai Allah ya sa masa a mizani. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Muna fata Allah ya masa haka. Kaga ya tafi, Allah baya buƙatar kirkinka, kai kake da buƙatar alkhairin Allah jalla wa ala. A cikin duk lokutan da muke ciki daga sati shi ma kawo yanzu, malami yana da'awarsa sama da shekara 20 a masallaci. Aka zo ba abin da baya yi a masallacinsa da makarantarsa da karantarwarsa, kuma karatun zai je ko'ina. Sai aka zo harka kuɗi sai ya shigo, sai aka zo aka ƙawata wani masallaci da nufin za a ciro shi daga can a da shi nan. Duniya tana shiga, da aka zuba manyan kuɗi, shikenan sai idan mutane ya kai kai, sai fitina ta shigo. Fitina ta shigo a cikin addini saboda me? Duniya. Ana kyalla a wannan bai kamata a bar wani shi kadai ba, wanda ma da ba ruwansa sai ya shigo. Subhanallah, tsina shi ne ya shigo, ba wani abu ba. Eh, da a ce a wani masallaci ne ɗan rufin kwano kowa ake yi, kiran mutum ma za a sa karatu, wallahi ko ba haka ba ne yan uwa? Wallahi sai an sa mutum karatu yana ƙi yana gudu. Amma kawai saboda an yi ƙawa duniya, subhanallah. Hawan lokacin wannan gabar ta tuna min wani abu, sai kaga wai sai a yi abu da sunan musulunci, sai ana cewa wai mun yi wannan abin dan duniya ta gani. La ilaha illallah. A addinin duniyar me za ta gani? Me za ka burge duniya? Ai ba a burge ta da abin da ake burge Allah da shi. Ita duniya ba a burge ta da wannan, da fitsara ake burge duniya, da abin da Allah baya so ake burge duniya. Shi kuma Allah ana burge shi da abin da duniya ba ta so. Shine ma'anar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Ai ka kaurace wa duniya, ba ruwanka da ita, sai Allah ya soka. Kuma Malam Sufyan ibn Uyayna ya ga mana abin da ake nufi da zuhud. Duk yadda ka kai da cikin ni'ima, kar ta hana ka gode wa Allah. Haka kuma duk yadda ka kai cikin wato a cikin tsanani, kar ya hana ka kuma aikata alkhairi. Mutum nawa ne tsanani ya hana su aikata alkhairi? Mutum nawa ne kuma wadata da jin daɗi ya hana su gode wa Allah? To zuhudin kenan, an gane ko? Shi yasa Abu Ishaq al-Ilbiri ya kwatanta maka ita, ya ce tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta wa tanhitu jismaka as-sa'atu nahta. Yace ayya dan adam, tafuttu fu'adaka al-ayyam, yau da gobe. Dan adam ba wani abu ne, yau da gobe ne kawai. Kullun ragagga ake, kamar yadda gobe take canza, to kullun kai ake gutsira, kai ake gutsira. Sai ice wa tad'uka al-manunu du'a sidiqin ala ya sahi anta uridu anta. Mutuwa kiranka fa take da gaske, da gaske take kiranka. Malam ya ce Allah ya kai shi Ramadan, ashe shi in ya zo dab da Ramadan a nan zai tafi. Mutuwa ce ashe take kiransa. Kai ma haka, duk sa'a, duk minti, duk awa ka matsa ne kusa da kabarinka. Eh, ala ya sahi anta uridu anta, kai abokina da kai nake, da kai, kai da mai jina da kai nake. A can gaba sai ya ce sujinta biha wa anta laha muhibbun, kaifa tuhibbu ma fihi sujinta. Kai da ɗan adam mumini a kurkuku aka saka a duniya, amma kake wani tsananin santa. Kai ku ta yaya kake son abin da a kurkuku aka saka a cikinsa? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya ai sijin kurkuku ne na mumini, aljannar kafiri. Shi yasa ya za a yi randa mala'ika ya zo ya bashi zaɓi baina duniya wa baina ma inda Allah ta'ala, dan me ba zai zaɓi ma inda Allah ta'ala ba tunda a kurkuku yake? Sai Allahumma rafiqal a'la, sai Allah mun zaɓi rafiqul a'la bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam. So da haka akan a kurkuku kake. Yace wa tut'imuka at'ama wa an qaribin satat'amu ma minka ma fihi ta'imta, ma fiha ta'imta. Wa tut'imuka at'ama, ita duniya kullun tana ciyar da kai abinci, ci da kai take. Tut'imuka at'am wa an qaribin, ba wani dadewa, satat'amu, za ta zo ta ci ma fiha ta'imta, abin da ka ci a cikin ta din sai ta cinye shi. Ka gama wargin naka, ka gama ƙiba ta jikin naka, ka gama cin halal ɗin ko haram ɗin, jikin ya girma, za dai a kai shi cikin kabari. Mai infiraji ya ce ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka ruɗe tsutsa ta sharɓa, yanzu mai yafi kyau ka zaɓa kan ba farali da nafila ba.
Da ka ci, gashi wannan Hausa ce kiri-kiri, haka yake. Duniya ta ci da kai, za ta cinye abin da ka ci a cikinta, haka yake. Kuma kowa abin da yake zira kenan. Allamatul Hariri rahimahullah yake cewa ka anni bika tanhat, a cikin maqama ta 10, maqamatu sawiya, ya ce ka anni bika tanhat ila al-lahdi wa tanghat wa qad aslamaka ar-raht ila adyaqa min sam. Yace kamar ganin da nake ma ka taho ne, ka sulalo, ka gangaro zuwa ga ramin kabari, an je an sa ka, an matse ka, wato wa ila al-lahdi wa tangat wa qad aslamaka ar-raht, ‘yan uwanka sun ɗauke ka, sun miƙa ka ila adyaqa min sam, gurin da ya fi kafar allura kunci, nan za a cusa ka. In an barka me za a ce? Hunakal jismu mamdud liyasta'kila hudud ila an yankharra al'ud wa sara al'azmu qad rab. A can din za a miƙar jikinka, miƙar da jikinka a cikin kabari dan tsutsa ta ci har kasusuwa duk su gututtule, komai ya rududdige gaba ɗaya, komai naka kuma ya ƙare, sai labari. Subhanallah. Akan wannan duniya Allah jalla wa ala yake gaya mana irinta muke waɗannan abe baɗai. Shine Abu Isa ya ce wa tashhadu kulla yawmin dafna khillin ka annaka la turadu lima shahidta. Wa tashhadu kulla yawmin dafna khillin, kullun kana zuwa ana binne masoyinka, abokinka da kai, ka annaka la turadu lima shahidta, kai kamar ba da kai, kai ba a nufinka da abin da kake zuwa. Inda ka nufa ɗin ka je ka binne wani, wata ran kai ma aka za a je a binne ka, a da kai, a dawo a barka. Sai ce wa mallaka bisururi wa anta rahnun wa ma tadri satubda am ghulilta. Wa mallaka bisurur, ina duniya, wace duniyar kake wa farin ciki? Wace duniyar kake wani farin ciki, kake sake rai, kake abin daga dama? Wa anta rahan, jingina ne fa kai, an jingina ka ga wani abu ne, ana zarewa, ana zarewa, da an gama zarewa zaka faɗi. Yace wa ma tadri satufda, baka sani ba za a fanshe ka, am gulilta, ko za a maka daurin wato butar malam. Yace walau bakati dima aynaka khawfan lidhanbika lam aqul laka qad aminta. In idanuwanka za su yi kukan jini don saboda tsoron Allah, saboda zunubanka, ba zan ce da kai ka kuɓuta ka aminta daga wato ainihin azabar Allah ba. Kamar can shi ma Hariri yake cewa satudhiri damma ladam'a idza ayanta la jam'a yaqi fi irsatil jam'i wala khala wala am. Zaka zubar da zaka kukan jini ne ma ba na hawaye ba. A ran da zo ka gani ido da ido, ba taron da isa ba ka tsaro, ba kawunanka, ba bafanninka, kai kaɗai an tsaye da kai gaban Allah in ba abin da ka aikata ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya duba damansa da hagunsa, ba abin da yake gani sai aikinsa, gabansa kuma ga jahannama tana kallonsa. Allah ka sa mu cika da imani. A cikin makamarsa ta farko yake cewa tabbal li talibi duniya fana ilaiha sibaba ما يستفيق غراما بها وفرق صبابا ولو درى لكفاه مما يروم صبابا. Yace tabban li talibi duniya, tir da wanda kawai shi komai nasa, hatta na addini, in ba duniya a cikin ba ka karsashin sa ba. Fana ilaihan sibaba, duk karkatarsa ya karkata zuwa gare shi. In sunna zai yi, in ya ga akwai dan maiko maiko to ayi, an ba maiko ba da shi ba. Fana ilaihan sibaba ma yastafiqu garaman biha, ya sume, baya wartsakewa, baya warkewa saboda tsananin soyayyarta. Wa farqu sababa, da wuce gona da iri na soyayya. Walau dara, kai da ya sani dai, lakafahu mimma yarumu subaba, dan guntu da ya ishe shi abin da yake nema, ya ishe shi abin da yake nema. Imamu Shafi'i, in sahhatin nisba ilayhi, yake cewa inna lillahi ibadan futana, Allah yana da wasu bayi masu kaifin ƙwaƙwalwa. Allaqu duniya wa khafu fitana, sun saki duniya saboda tsoron fadawa fitina. Nazaru fiha falamma alimu, da suka yi nazarin duniya suka ga annaha laysat li hayyin watana, ai ta ba wajen zama bace. Ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka sa ta a zurfin, wato wata teku ce mai zurfi. Aikinka na ƙwarai shine jirgin ruwanka da zai saka tsallake shi. Amma shi muke damuwa da shi yanzu? Zancen Allah muke karantawa, ‘yan uwa. Mu ɗauko maganar da ya yi akan duniya da yadda take da ƙarshenta, mu ɗauko kuma wannan magana da Allah yake yi ta aljanna Da kuma yadda bayan Allah mu'mini za su kasance. Biwa kanmu alƙalanci. Duk inda duniya ta shiga, ko addini ne, sai ka ga malam attakalu ya yi yawa a ciki. In ba haka ba, mutum yana karantaswa shekara da shekaru, an yi masallaci, kawai an a zo a shigo da wasu abubuwa, kawai duk siyasa ta shiga, siyasa ta shiga addini. To adan duniyar ne da ya shiga. Wallahi ina tabbatar muku da wannan guri ne ƙarami haka da ake yi da'awa, ko da dai ana, to ba za ka ji ana wannan fitintinin ba. Allah ka daidaita. Ka duba abin da ake ciki kenan, abin da ake ciki kenan. Da Allah bai ya jawo fitintunin da ake a cikin ƙasar Congo, abin da take da shi na arziki. Ba daɗewa nan suka kama matasa wajen 200 ko suka yanke musu hukuncin kisa a wa'annan 'yan tawayen ko 'yan daba ko 'yan waye. Abin kamar zai lafa, saboda sa hannun wasu ƙasashe, abin gashi ya kuma tarkewa. Babban birnin Goman ake cewa yanzu sun kuma karɓe shi. Ma'aikatan gwamnati da manya mazauna ƙasa, ita ce fa duniyar, fita suke da ƙasar suna shiga Rwanda. Ana maganganun cewa ma da zargin shugaban ƙasar shi Rwanda ake wannan abubuwan da ake. Gwamnati guda ta saki birni saboda tsananin masifa. Da Kongon nan ba abin da ake samu a cikewa zai je. Duniya ce. Wannan uwa yana gaya min wanda Dr. Abdul Malik Ahmad, wanda asalin mahaifinsu ɗan nan ne amma ya yi zaman Congo, yace akwai wani abu da ake samar da wasu sinadari da ake na wannan harkar ilimin zamanin nan. Yace wajen 70 ko 80 cikin 100 da ake samu a duniya, to a wannan ƙasar ne na Congo ake samu. Ga faɗin ƙasa, ga kuma abin a wadata Allah ya zuba, ashe su bala'i suke zaune a kai. A kansa ake ta masifa shekara da shekaru. An raba ta ga Congo wace ce democracy, ga waye, amma har yanzu ba zama lafiya saboda duniya ne fa, ba wani abu a kanta. Fitintinin Zamfara, ɗan uwa, ai ka san me ya faru, kun san me yake faruwa, me ya kai wannan tashe-tashen hankulan Zamfara? Saboda duniya ce wai a kwance a gurin a ƙasa. Me i jawo fitintinin abin da ya faru na Sambisa da Boko Haram? Shi ma dai makamancin wani. Ita ce fa duniyar. Ina nutsuwar, ina jin daɗin? A wannan yanayi me ya faru? Haka abin da ake ciki a Filistin, abin da Trump yake cewa tun daga rantsar da shi zai mai da Gabas ta Tsakiya jahannama, haka ya dinga faɗa. To yanzu ya zo ma tsabar abin nan ta yi wai wa'anda bala'in zazzagar wutan Isra'ila ya sa ba su mutu ba, suka sha da ransu, suka gudu gudun hijira, su 'yan Filistin, 'yan Gaza. Ya zo yana cewa wai sai dai su koma Misra, kaji ba, ko su koma Jordan, Urdun. Haka kawai da ƙasarsu da gurin zamansu, a zo a gallabe su, a yi musu bala'in wuta, masifa ta da su, kuma wai kar su dawo su koma wata ƙasa saboda wani abu da ake da shi a ƙasar. Duk masifar da ake ciki a Isra'ila, a Filistin, a Gaza, saboda dai wannan duniyar ce, ba wani abu ne kaka da karara. Idan ka ga masifar kaɗan ce, to abin ne kaɗan. In musifar da yawa, abin ce da yawa. Haka fa duniyar take. Haka inda ka san Annabi alaihi salam misalin ta kamar mushen kare ne akan bola. Idan a mushen na akuya ko wata dabba ta nama akan bola, in karnuka suka zo ci, a hankali suke yagoya tsiri, wawa ake dakawa. To a garin wawan nan ake ji wa juna ciwo. To haka duniya take. Sudan suna cikin musiba su da kansu. Satin nan, a satin nan akwai inda aka cilla ban mutum 50 a cikin kasuwa, haka aka yi jana'izar su rana guda. Saboda duniya, saboda duniya. Sham ko in ce Suriya, musibar da aka sha na shekaru 10 na masifa ko kuma tun baya, duk saboda duniya ne, abin da ake nema a cikin ciki. Yaman ɗin yana ce take zaune lafiya? In ka je kana shiga Saudiya, wanda duk ya zaman Saudiya musamman ya daɗe kamar mu ma aka mun zauna da su, mun daɗe mun yi zama irin na shahada. Akwai wata unguwa da ake ce mata Hoshin Bukur, haka Hausawa ne mafi yawa, sama da shekara 60 50. Rana ɗaya an zo an ce su tashi, amma rushe unguwar, an yi flat ɗin. An su halin da suke ciki, suna nan suna kwana a wato a kan layi a waye. Me bai gudar da su da ƙasashen mu Niger, Nigeria, Sudan da dai ƙasashen Afirka? Wai yunwa da neman abinci shi suka je can nema. To can ma ta same su. Duniyar ke ta hana su zaman lafiya, ta hana su kwanciyar hankali. An gane ko? To haka za ka yi ta jin ita duniyar, haka take, haka ta gada. In kaga ka kuɓuta daga ita, to ka fita daga cikinta. Shi yasa Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa Sukkanuha ahlul jahalati wal batalati was safahati anjasu sukkan. Yace kaga mazauna duniya ahlul jahala, miƙe kafa a duniya to baka san ma me kake bake. Was safaha, kana neman wawa shine wanda ya miƙe kafa a duniya, yace duk abin da yake so sai ya samu. Anjasu sukkani, mafi wato ƙazantar mazauna, in dai zama za a yi dan duniya, zaman duniya kuma akan ta za a karnantu, ka ƙazantar zama kwa. Wa aladhuhum aishan wa fa ajhaluhum li haqqillah thumma haqa'iqul qur'an. Mafi morewar rayuwa a duniya shine wanda ya jahilci haƙƙin Allah da kuma haƙiƙar me ma Qur'ani yake bayani. An gane ko? Yace yake cewa harabu min ar-riqqi alladhi khuliqu lahu fabulu bi riqqi an-nafsi wash-shaytan. Da suka gujewa bauta da Allah ya halicce su domin ta, ita ce bautar Allah, sai Allah ya jarrabe su da bautar nafsu da shaytani. An gane ko? Yake cewa zuciyoyinsu inda zaka zuciya za a wato ainihin zuciyoyinsu ma'abota duniya, wanda duniya kawai kullun tafasa take, wane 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 abinda ake cewa tafasar tukunya tafi duniya, tafi tafasar tukunya zuciyar waɗanda duniya take gabansu gaba ɗaya 100%. So babu yadda za ka yi kana zaune a cikinta, babu yadda za ka yi kuma sai ka nemi abin cikinta ka zauna, babu yadda za ka yi addinin ka ma ya zauna sai da ita. To amma ka dai san yadda za ka yi, ka dinga cizawa kana furzawa. Gida ne na jarrabawa, gida ne da aka kawo mu za a gwada mu, mu tsaya ni abin da ya kamata. Duk sanda ta taso addinin ka za ka kalla, kar ka kuskura ka yi tabarin addinin ka akan wannan duniya. Ita za ta ƙare, addini kuma shi za a amfana an je lahira. So da ka duk inda ka ga ta zo to sai ta yi wannan irin wannan. To shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ce yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar, ran da za a baje arna a gaban wuta a ce da su a azhabtum, haka yake a kira'ar Imam Ibn Amir al-Shami da kuma Imam Ibn Kathir, kamar yadda Alamatu Shatibi yake cewa wa hamzatu azhabtum, wa hamzatu azhabtum fi lahqafi shuffi'at bi ukra kama damat wisalan muwassala. Hamzatu azhabtum tayyibatikum sai ce shuffi'at a cikin babu wa tashil lukra alhamzatayn bi kalimatin sama wa bi dhati alfath khulfu litajmula, sai ce wa hamzatu azhabtum, hamzan nan ta azhabtum tayyibatikum fil ahqaf, a cikin suratul ahqaf shuffi'at ta koma biyu a azhabtum. An gane ko? Yace bi ukhra, sai ya ce kama Abdullah ibn Amir Shami shi yana karanta a azhabtum. To sai ya zama kenan Allama Hisham ibn Ammar yana karantawa da tashilin ta biyu, kamar yadda Imam Shatibi yake cewa ya ce wa zatul fathi khulful litajmula. Kenan azhabtum riwayar Hisham an Ibn Amir, riwayar Abdullah ibn Dhakwan kuma a azhabtum bi tahqiq al-hamzati athaniya. Sai kuma qira'at Ibn Kathir da shi Abdullah ibn Kathir da Ahmad al-Bazzi da kuma Muhammad Qunbul suna yin tashili ba tare da idkhali ba. Adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal hun. Ina amfanin jin daɗi? Allah ya ce kun tafiyar da jin daɗin ku a duniya ai, to yau sai a saka muku da azaba ta wulakanci. To gashi Allah yana gaba, inna ashabal jannati liyawm, yan aljanna yau a can fa ake nufi, ranar Allah, ranar haɗuwa da Allah, fi shuguli, sai da ya rantse inna haƙiƙa ba shakka ashabul janna, yan aljanna kenan. Aljanna tana da ashab, su ma kuma suna da aljanna. Hum ashabuha wa hiya sahibatuhum. Allah ka sa mu cikin su. Wato suhba ce ta Allah, suhba ce ta azaliya. Allah ya hukunta wani ɗan aljanna ne yana da gida a aljanna. Allah ka sa muna ciki ya rabbal alamin. Suhba ce azaliya, Allah ya rubuta cewa aljanna za ki karɓar mun baƙo na musamman wane da wane. Allah ka sa mana ciki. Sai sa aka ce ashabul janna, waɗanda su Allah ya ce ba za su taɓa daidai da ‘yan wuta ba. An gane ko? La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Sam ba
Za su yi kunnen doki ba. ‘Yan wutan hatta a aiki a duniya ba iri ɗaya suke ba.
Ashabun nar wa ashabul janna, da ‘yan aljanna, ashabul jannati humul faizun. A kowace rawa aka taka, ‘yan aljanna su suka rabauta tun daga duniya. Wallahi, duk mai aikin aljanna a duniya zai samu wani abu na ƙanshi ƙanshin jin daɗin natsuwa a duniya, ko da ku bai da kokwabo, ko da ko ba ya fi kowa mulki, saboda wannan aikin haka yake, ɗabi'arsa ce. Kamar yadda shi kuma mai aikin ‘yan wuta, shi ma tushishin aikin, wato zafin wuta, sai ya yi tiriri ya yo baya, ya gurɓata masa rayuwa. Ina ka isa Allah jalla wa'ala ya hana ka abu ka yi kuma ka ji daɗi da shi? Baka isa ba. Ai in kai idan aka yi haka, uluhiyarsa wata suka kenan jalla wa'ala kenan, cancantarsa da cewa abu kaza shine jin daɗi, to wallahi a cikin sa za a ji daɗi na hakika. Shi yasa yake gaya mana: fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Ai saboda zaluncin Yahudawa ne muka haramta musu da daman abubuwan da suke daɗaɗan da muka halatta musu. Wani malami ya ce haramtawar Allah, in ya so ka amfana da abu, ba wanda ya sai hana ka wallahi. In bai so ka amfana da abu ba, wallahi ba wanda ya sai amfana da kai da wannan, duk wayanka da baraka. Allah na iya baka kuma ya hana ka amfana da shi. Nawa ne suna da wadata, suna da kuɗin da za su sai abin duk da suke so su ci, amma Allah ya isa wani larura a jikinsu bai sai su ci ba. Akwai wani babban mai wadata da yake cewa bayan likita ya hana cin nama da wasu abubuwa, sai dai ya dinga cin fruit. Sai ya ce Allah ya taimake shi, sanda yake da dama wallahi ya ci nama sosai, saboda haka yanzu baya nadama. An hana shi ci, kai kuma talaka gashi ba a hana ka ci ba kuma baka da kuɗin ci. Allah kenan subhanahu wa ta'ala. Harramna alaihim, ai ba sai ya ce maka haram ba ne, in ya ga dama ya haramta ma, ya haramta a gare ka, wallahi ya haramta a gare ka, amma kuma in ka bi shi sai ya azurta ka da shi, ya maka arzikin na hakika, wanda Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin littafin Miftah Daris Sa'ada ya ce hakikar arziki ba wai ka ci ba ne kawai shine hakikar arziki. Ka cin wani ɓangare ne, amma i zauna a jikinka, Allah ya sa shi yayi digestive, ya rabu, yayi aiki, ya zama wata gaba a jikinka, to shine hakikar arziki din, shine hakikar arziki din. Nawa ne suka ci kuma ya dawo? Nawa ne suka ci abin da suka ci kuma ya fice a haka? Amma ka ci a gyara ma shi a jikinka shine hakikar arziki. To baka masa yadda yake so ba, kai kuma zai ce gangan jikinka ta ma yadda take so, yadda kake so. Kai ka halicci gangan jikin? Baka yi wa Allah yadda yake so ba, zai ce kwakwalwarka ta baka saƙon da yake kake so. Baka yi wa Allah yadda yake so ba, zai ce zuciyarka ta yi aiki irin yadda yake so. Sai an taimaka mata da na'urori. Kuma su kuɗaɗe da kake ganin su ko mulki da wasu suke ganin kamar su ne nutsuwar, ko ta wace hanya bari su same su huta, wallahi ba hutawa ba ce. Menene hakikar hutawa in zuciya bata huta ba? Menene jin daɗin da baka san dukiya tana iya haifar da kwanciyar hankali sau da dama an tabar mai ita ba ma ne? Kamar yadda Hariri yake faɗa cikin Maqamatu Dinariya, ina jin ta biyu kenan ko, ya wa sharru ma fihi min al khalaiqi alaysa yughni anka fil madayiqi illa idha farra firar al abiqi. Yace sharrin kuɗi ko, to shi ɗabi'arsa bai ma amfani a gurinka sai ka sake shi sakin bawa, bawan da ya gudu ba zai dawo ba, wai sai ka haƙura da su sai su yi ma amfani. To nawa ne Allah ya jarrabe su da larura suka fidda kuɗin, ciwon fidda kuɗin na damun su, kuma larura ba ta rabu da su. Ko ba haka ba ne ba? Allah kenan maganin bawa. Nawa ne ya ba Allah ya nema, ya ba Allah ya samu, fidda kuɗi zai yi, fitarwa fa zai yi, amma farin cikin da yake yafi na wanda ya ba kuɗi, wallahi alazim. Saboda ya bayar akan hanyar Allah, ya bayar akan hanyar Allah. Allah da gaske ce da annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya ce man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya kwarare wani mumini bakin cikin duniya, to alkawari ne sai Allah ya kwarare masa na tashin alkiyama. To Allah ya ga mana ga fa yadda duniya take. To ga ɗan aljanna, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Malaka fi ibtidari al-abkar,
Cikin ɓallewa wato budurcin ‘yan mata budurai nasa na aljanna, kamar yadda Allah ce faja'alnahunna abkara. Aliftidad shine wato ainihin cire tantanin budurci na budurwa, kamar yadda Allah jalla wa ala ce kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Allah da yake faɗin wannan da gaske yake. Wani kirari da wani yayi wa Allah na ji daɗinsa sosai, yake cewa alhamdu lak la nidda lak wal mulku lak. Subhanallah. Alhamdu lak la nidda lak wal mulku lak min alami dharri al-kafi ila al-falak ma tara aw ma ama fihi aw salak ma kana min jinnin wa insin aw malak illa wa qad shahidu bi anna al mulka lak. Subhanallah. Yace alhamdu lak, Allah godiya ta tabbata gare ka, kayi ni'ima kuma kana faɗa wa bayi kana da ni'imar, ita ce aljanna, kuma ka hore musu aikin yi, kuma ka ce su yi aikin ka ba su wancan ni'imar. Subhanallah. Alhamdu lak la nidda lak. Wani abu mai daɗi shine Allah bai da kishiya, domin da yana da kishiya, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, to da in ka rasa wani abu a gunsa sai ka je wajen kishiyar, to babu wani. Da yana da kishiya subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, da in ya ƙi maka wani abu sai shi wancan kishiyar ya maka, shi kuma babu wannan. Subhanallah. Lam takul lahu sahiba wala walada, shi bai da ɗa bai da mata, subhanahu wa ta'ala. La nidda lak. Sai ya ce wal mulku lak, kuma mulki na haƙiƙa naka ne. Saboda in yau duk duniya ta ce ba za ta baka ban ya baka ta zauna. In yau duk duniya suka baka, in ya ce bai baka ba kuma ta zauna. Subhanallah. Kuma duniyar tasa ce, mu nasa ne, abin da muke buƙata mulkinsa ne, kamar yadda yake cewa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Subhanallah. Yace kaga mamallakin mulkin ma mallakarsa ne, mulkin mallakarsa ne, malikul mulki. Subhanallah, subhanallah. To daɗinta shi kake neman yarda a gunsa, za ka nemi yardar, ba buƙatar sai wani ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. In kuma iya yarda da kai, dole nasa kuma iya yarda da kai, subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba a wa bawa fansala a gun Allah, ba a masa wannan. Kai za ka gyara tsakaninka da shi, wani sai dai ya barku tsakaninka da shi jalla jalalu. Sai ya ce min alamin dharril kafi ila falak, tun daga alamu dhar ta ƙasan ƙasa boyayye har zuwa falakai cikin waɗannan duniyoyi, duk mulkin Allah ne. Ma tsara aw ama fihi aw salak, ba tsuntsun da zai tashi, ba kifin da zai danna ruwa ya iyo. Ma kana min jinsin, min jinnin wa insin aw malak, ya ce kai ba wani mutum, ba wani aljani, ba wani mala'ika, illa wa qad shahidu bi anna al mulka lak. Face dukkan su sun shaida da baka da aiki da yarda da miƙa wuya ƙaharan cewa al mulku lahu jalla jalalu, al mulku lahu jalla jalalu. Subhanallah. Ke sa ran kiyama, ran da kowa ya saki zai ce almulku yawma idinil haqqu lirrahman. Mulkin a ran nan na gaske na arrahmanu ne. Al'amru yawma idin lillah. Al'amarin a ran nan gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Shi da kansa Allah ya shaida, ayyukansa kuma duk suna nuna maka haka, sunayenka sa suna nuna maka haka, sifofinsa suna nuna maka haka. La ilaha illahu. Wal mala'ika, mala'iku ma sun shaida i'tirafan, sun faɗa kuma wa'tiqadan, sun gamsu. Shahidallahu an wal mala'ika wa ulul ilm, da mazuwa ilmi, qa'iman bil qist, yana tsaye da adalci. La ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Kaji sarkin da ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, shi kadai tal, mabuwayin sarki mai hikima. Allah ka datar da mu. Malam ya ce wa qala Abdullah ibn Ahmad haddathana Abu Rabi' az-Zahrani wa Muhammad ibn Humayd qala haddathana Yaqub ibn Abdullah حدثنا حفص بن حميد عن شمر بن عطية عن شقيق بن سلمة عن عبد الله بن مسعود في قوله: إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. عبد الله بن مسعود wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhul Qur'ana an arba'a, ku koyi Qur'ani a wajen mutum huɗu, daga ciki ya ce akwai dan Mas'ud. Shine wanda Sayyidina Ali ya gan shi ya ce kunayyafan kunayfan muli a ilma, ya ce kaga wani ɗan ƙaramin rami da aka cika da ilimi. Haka ya ce wa Abdullahi bin Mas'ud. A Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yan Iraki suka kawo mai tambaya, ya ce wa kaifa tas'alunani wa sahibu siwaki wan na'alaini fikum? Ya za ku kayan tambaya mutumin da tsabar kusacinsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, takalman Annabi ma shi ke riƙe masa, asuwakin Annabi ma shi yake riƙe masa, radiyallahu anhu wa arda. An gane ko? Mutumin da wato ainihin yake cewa ma Allah bai saukar da wata aya a Alqur'ani ba face illa wa ana a'lamu aina nazalat wa mata nazalat wa fima nazalat. Duk ayar da ta sauka Alqur'ani na san a ina ta sauka, yaushe ta sauka, akan wa ta sauka. Yace da na san wanda ya fi ni wannan ilimin, da kuma ba za a iya samun sa ba sai an yi tafiya mai nisa, da na je wurin sa, amma ban sani ba, radiyallahu anhu arda. Shi ma yake fassara ya ce qala shughluhum, ma'anar shughluhum din yan aljanna suna cikin shagali, iftidadi al'azara, suna can cikin balle din talin budurcin yan mata. Al'azara jami'i ne na azra, yan mata budurwa kenan wanda ba taba sanin namiji ba, kamar yadda Imrul Qais yake cewa fa dhalla al'azara, fa dhalla al'azara yartamina bi lahmiha wa shahmin ka hudda bid maqsil mufattali. So da ka yi fassara wannan shi ma da wato tantanin budurci. Su a duniya su ta zuwa suna aikata na haram, galibi kafin kai ɗan adam ya riga ka ko aljan. Su kuma Allah ce lam yatmithunna insun qablahum wala jan wala jan. Yace ɗan adam ko aljan wani bai taɓa takatta ba. Amma ta duniya wataƙila musamman in matar banza ce, ai ba shine na fari ba, an gane ko? Kuma ba shine na ƙarshe ba. Wacce ko kai ne farko, kai ne ƙarshe, an gane ko? Kuma ba lalle ne tar da ita ta gamsar da shi yadda yake so ba. Waccan ko Allah ya yi ta dan ta gamsar da shi. To lokacin da 'yan duniya suke shagala da waɗannan abibiya na mata, su auri kaza, su auri kaza, da mafiya yawa fitinar duniyar dai ta sa mafiya yawan waɗanda suke da wani abu na mulki ko na kuɗi ba su cika amfanan matansu ba. Galibi abin da ke wato gudana, matan da yawa, illa man rahima rabbuka, su zaka ga suna zuwa a guraren bokaye, suna zuwa suna ta sakare, suna sa ana sakare musu mazajensu. Wani dan uwa babban mutum ne muke magana, yake to ai hatta ba ma matan su ba, ita irin wannan masu yan TikTok da yan fim da waye da sauransu, zuwa suke su samu bokaye in sun ga mutum da kuɗi kowa da sauransu, su sa a yi musu asiri, su dinga sa shi suna wato suna da zarar su mu'amala da shi ta fasikanci, shi kenan su ta mai abin da suka dama, su ta juya shi. Ita ba matarsa ba, matarsa wataƙila ba ta samun kansa, amma ita kuma wancan ta waje sai ta samun kansa, ta sa shi ta hana shi. Na taɓa ku labari a nan, wani direba, abin ya faru da wanda yake gan shi ya san wanda abin ya faru a kansa. Direba ne, kaga ba ma wani mai abin nan ba, da wani babban kamfani ba zan faɗa ba. Yana da wata daduro a can kudu da suke ajiye daduro. To wannan daduran duk abin da ta ce na kuɗi sai ya mata. Ran nan akwai yaransa na mota guda biyu suna tafe, suna jin haushin kuɗin da yake kashe mata, ga iyalinsa a gida, ga iyayensa. Ran nan sai ba ta ce tana buƙatar 50,000, shi daduran ya kawo mata. Ba shi da shi ko kuma bai samu ba, ko ya kai ya samu ya karo ya aiko mata 30,000, sai aiko ma yaron motar sai kawo mata. Shi kuma yana ta jin haushi. Da ya kawo sai ta wa yaron motar wulakanci. Shi kuma tun da shi ba shi ne ladarin ta bai na ruwansa, ya zazzage ta, sai ya ɗau kuɗin. Daga nan sai ya zarce wata ƙi karɓar 30,000, wa ai 50,000 ta ce ba ta. Sai kawai ya zarce gidan ƙauyensu, ya je ba babarsa kuɗin. Shi direba ta yi ta munna, babar tasa ta yi ta munna, alamar baya ba take. Kawai shi kenan sai ya koma. Da ya koma, ita kuma wannan sai ta kira shi, ta ce gashi gashi gashi, to ina kuɗin? Ya ce to ni ta mun wulakanci, na jawo shi oga kawai na kai garin wa ka ba? Ya ce ya ba babu. Ashe kai baka da tarbiya, ɗauki kayan ka gaban mun mota. Ya kore shi daga motar.
Da yake Allah Allah ne, sai bayan ya dawo, sai shi senior direban na gidan yake tambaya, "Ina yaron kawa ne?" Sai ai na kore shi, ban shi da tarbiyya, kaza kaza kaza. Zance sai ya dawo kan wannan senior direban. Da ya ji haka, yana zuwa sai ya ce, "Ajiye mu kullum motar." Ya ce shi wannan direban ya ajiye. Shi wancan yaron da ya kora ya ce a kira shi, kuma aka ba shi mota. Ka gani? To da daman su ba lafiya kalau suke musu abin da suke musu ba. Sai duk sanda kake da dan wani abu, wallahi sai dai kai ta zikiri. In ba ka ba, ɗan matan banzan nan, billahi lazi ba baranka za su yi ba. Allah, suna haɗa baki da miyagun bokaye. Da zan na gani a waya, wallahi an yi zanen butun-butumi akan siminti haka, alamar na wani ne, an rubuta wasu abubuwa, an zo an ɗora garwar sussuka a kai, ana karanta kuma Yasin. Da na bi comment, na ga mutane suna ta cewa Allah ya kare wanda kuke wannan abu, suna ta yi haka. Ka duba ka gani zalunci. Watakila yana can yana harkokinsa, daga je wannan dama aka san ba mai kokobo ba ne, mai kokobo in an masa wannan me zai samu? Me za ka samu a gurinsa? Su ne fitinar duniyar kenan ake gaya maka. Wani babban mai wadata ya taba gaya wani abokin mai yake gaya masa, ya ce bacci ma ba ma samu isasshe saboda matar ka na ma, shi da kansa yake faɗa, ɗan uwanka na ma, har ma ba yaranka a kasuwa a karɓi bashi ko wasu waye, ana zuwa ana yi maka irin waɗannan tsibbace tsibbacen. Shi abin da ya fahimta ke ne yana rashin nutsuwa. Ita ce fa duniyar alaji kake ta hari, kake ta nema. Allah ka datar da mu. To lokacin da waɗannan suke ta wannan gwagwarmai, suna ganin jin daɗi suke yi, to ‘yan aljanna ga abin da Allah ya tanada musu kenan. Allah ka sa mana ciki, Allah ka shiri bayinka. Wa qala al-Hakim: anba'ana al-Asam, anba'ana al-Abbas ibn al-Walid, akhbarani Shu'aib an al-Auza'i, Shu'aib an al-Auza'i fi qawlihi ta'ala. Ga Auza'i ya faɗi faɗin Allah: inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun. Qala shughuluhum iftidadul abkar. Shi ma da ya fassara cewa shagalin su shine za su taballe tantanin budurci na matan su na aljanna. Qala Muqatil: shagalu bi iftidadil abara. Su sun shagala sanda ƴan wuta suke can suke matsalolin su, suna can sun shagala a cikin wato tarawa da ƴan matansu. An ahlin nar, ba sa tunanin ƴan wuta. Fala yadhkurunahum, ba za su tuno su ba. Wala yahtamuna lahum, ba za su damu da su ba. Wa qala Abul Ahwas. Kenan idan ana a wannan harkar, to ko da ce wani tsautsayi ya kai wani a wuta, kamar yadda akar ya tabbatar cewa mutum zai iya ceton abokinsa, to sanda ake wannan harkar ba zai tuna da shi ba. Iya can gurin matansa, sai can jimawa tukunna sai ya ji abin nan. Allah ka datar da mu. Muqatil ya ce a wa qala Abu al-Ahwas: shagalu bi iftidad al-abkar. Kaga wannan duk athar ne wanda suke tafiya kan abu ɗaya, nuni akan cewa abu ne da ya tabbata cewa sun shagala da wato tidi tantanin budurcin yan matansu. Ala sururi fil hijab, a bisa gadaje wanda an masa ado an kewaye shin nan. Wa qala Sulaiman at-Taymi an Abi Mijlaz: qultu li Ibn Abbas an qawlihi ta'ala: inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Shi kansa Abdullah ibn Abbas da aka tambaye shi me fassara, ya ce ma shughuluhum, me shughulun nas? Qala, ya ce iftidadul abkar, balle budurci. وقال ابن أبي الدنيا: حدثنا فضيل بن عبد الواحد، حدثنا يزيد بن زريع عن سليمان التيمي عن أبي عمرو عن عكرمة عن ابن عباس في شغل فاكهون، قال: في افتضاض الأغارة، cikin balle wato ainihin tarawa da ‘yan mata. حدثنا إسحاق بن إبراهيم، حدثنا يحيى بن يمان عن أشعث عن جعفر عن سعيد بن جبير أن شهوته. سعيد بن جبير wanda shi ma almajiri Ibn Abbas radiyallahu anhu, rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a, cikin manyan qurra kuma zuhad kuma malamai wanda ya samu shahada a hannun wato Hassan Hajjaj bin Yusuf. Na'am, ya ce inna shahawata, idan mutum ya tara da iyalinsa ta aljanna, sha'awar la tajri fi jasadi, za ta yi ta gudana a jikinsa 70 ama, shekara 70. Amma akan nan minti 5 ko ƙasa da haka ko sama da haka, mutum zai barar da wancan. Minti 5 kuma ya biyar da bayan ɓacin rai, ya biyar da ƙunƙuni, ya biyar da matsaloli bayan an biya buƙatar. To ga wannan shekara 70 mutum bai daina jin daɗin abin da ya ba. Yajidu ladha wala yalhaquhum bidhalika janaba, kuma wata janaba za ta kama su akan haka. Fa yahtajuna ila tathir, ballantana su buƙaci sai sun yi wanka. Wala da'af, kuma ba sa rauni, ballantana a nemi maganin maza. Wala hilali quwwatin, ƙarfin su bai zagonyewa a ce ya gaje da cikin sa ya mutu. Bal wada'uhum wada'u iltizam, tun sun da ya fara har ya gama daɗi kawai zai ci.
Na'im, da ni'ima, la afata fihi bi wajhin min alwujuh, duk wata fuska ta matsala a cikin wato biyan buƙata babu a cikin wannan. Wa akmalun nasi fi, Malam Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce wanda yafi morewa a mutane a cikin su, aswaduhum li nafsihi fi hadhihi ad-dar anil haram, wanda yafi morewa shine wanda yafi kame kansa a wannan gida daga haram, matan haram. Fa kama anna man shariba al-khamra fi dunya, kamar yadda mutumin da ya mutu yana shan giya a duniya, lam yashrabha fil akhirah, ba zai sha ta a lahira ba. Wa man labisa al-harira fi dunya, wanda ya mutu yana sanya alhariri bai tuba ba, lam yalbasu fil akhirah, ba zai sa a lahira ba. Wa man akala fi sihafi dhahabi, wanda ya dinga cin abinci a cikin faranti na gwal, wal fidda, da azurfa, bai tuba ba, lam ya'kul fiha fi min al akhirah, a lahira ba zai ci ba. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Yace ai su waɗannan kayan alhariri da kayan gwal na arna ne a duniya, ko kuma naku a lahira. Allah ka sa mu cikin su. Mala ya ce fa man istawfa tayyibatahu wa ladhata, mutumin da ya game da ya tattare daɗinsa da jin daɗinsa, daɗaɗansa da jin daɗinsa, wa azhabaha fi hadhihi ad-dar, ita biyar da ita a wannan gida, hurima hunak, to a can sai a haramta masa aljanna. Wa kama na'a subhanahu ala man azhaba tayyibatihi fi dunya, kamar yadda Allah ya kwazazato akan wanda ya tafiyar da daɗinsa a duniya, wastamta'a biha, ya more a cikinta. Wali hadha kana sahaba, saboda haka sahabbai ridwanullahi alaihim wa man tabi'ahum rahimahumullah, da wanda suka bi su, yakafuna min dhalika ashaddal khawf, suna tsoron wannan ashaddul khawfi, mafi ashaddul khawfi, mafi tsananin tsoro. وذكر الإمام ابن أحمد، إمام أحمد ابن حنبل، عن جابر بن عبد الله أنه رأى عمر، سيدنا جابر يا سيدنا عمر رضي الله عنه، ومعه لحم، يا تود ناما، قد اشتراه لأهله، يا سيو إيال سناما، بدرهم، كوبو دايا.
فقال ما هذا؟ جابر ya ga wani irin nama kuma da aka yi gidan Umar Amirul Mu'minin, ya ce wannan fa? Qala, ya ce lahmun ishtaraituhu li ahli bi dirhamin, kamar irin yaɗin nan ya je siya, an yayyade shi an ware, ya ce to a ba mu wannan, ya saya na dirhami ɗaya. Sai ya ce iyali na na siyowa. Fa qala, ya ce awa kullama ishtaha ahadukum shay'an ishtara? Naga Jabir kana ganin naman ba wani abu ko, to yanzu daga ɗayan ku yayi sha'awar abu kawai sai ya saya. Ama sami'ta Allah ta'ala yaqul, baka ji abin da Allah yake cewa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, kun tafiyar da daɗaɗanku da jin daɗinku a duniya kuka more a cikinta ba. وقال الإمام أحمد حدثنا عفان حدثنا جرير ابن حازم قال حدثنا الحسن قال قدم وفد أهل البصرة، tawagar mutan Basra sun zo, ma Abi Musa, tare da Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ala Umar radiyallahu anhu, sun zo wajen Sayyidina Umar. Fa kunna nadkhulu alai, ya ce sai muke shiga wurinsa, kulla yaumin, kullum, walahu khubzun yalit, sai ga ana dan jijjika waina a ɗan gurasa busasshiya, ana dan gugutsura ta, ana jijjika ta haka. Wa rubbama wafaqnaha ma'duma bisaman, wata ran za mu samu ya dan mata miya da kitse haka, kakili. Wa rubbama wafaqnaha ma'dumatan bizait, lokacin kuma a samu dan narkakken mai, shi za a dan yafa da shi za a ci. Wa rubbama wafaqnaha ma'dumatan bil laban, lokacin kuma a dan tsoma a dan dilmiya ta a nono haka, dan jika ta. Wa rubbama wafaqnaha alqadid alqada'id al-yabisa, lokacin kuma irin busasshen naman nan, gutsatsarin busasshen nama na kilishi, a qad dukkat, an nike su, thumma ugliya bima, aka kuma tafasa shi da ruwa. Wa rubbama wafaqnaha al-lahmul gharid, wani lokacin kuma mu samu an dan silala nama haka an sa, wa huwa qalilun, amma bai cika samun hatta silalan nama mai kyau din ba. Faqala ta'aman, faqala zata yawmin, sai wata ran ya ce inni wallahi qad arakum ara taqdirakum, ya ce eh, na ga ku mutan Basara kuna dan auna abinci na, kuna ganin abincin Amir Mu'minin bai kai ya kawo ba. Wa karahiyatakum li ta'ami, na ga kuma yadda kuke kin abinci na, kuna ganin kamar ni bai kamata in dinga cin irin wannan ba. Inni wallahi law shi'tu lakuntu atyabakum ta'ama, wallahi inda ina so sai na fi ku cin abinci mai daɗi. Wa araqakum aisha, araqakum aisha, kuma wallahi da sai na fi ku lafiyayya tattausar rayuwa. Walakin sami'tu Allah ayyara qauman, ji nai Allah ya aibata wasu mutane bi amrin fa'alu, da abin da suka yi. Faqala, ya ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya,
Kun tafiyar da daɗanku a rayuwarku ta duniya. Faman taraka al-ladhata al-muharramata lillah, duk wanda ya bar wani abu da daɗi da daɗa da aka haramta masa dan girman Allah, istawfaha Allahu yawmal qiyama akmala ma takun, Allah zai cika masa ita ran kiyama mafi cikar yadda ta kasance. Wa man istawfaha huna, wanda ya tattare ya cinye komai nasa a haram a duniya, ha huna hurrimaha hunak, a can lahira sai a haramta masa, aw nuqisa kamaluha, ko a rage mai kamalarsa. Fala yaj'alu Allah ladhatan, Allah ba zai sanya jin daɗi min awda man awda fi ma'asi, jin daɗi ga wanda ya kutsa ya dulmi a cikin sabansa ba, wa maharimiha, da abubuwan da ya haramta, ka ladhati man taraka shahawatahu lillahi abada. Ba zai taɓa zama daɗi iri ɗaya da wanda ya bar sha'awarsa dan girman Allah har abada ba za ta taɓa yiwuwa ba. Wallahu a'lam. Allah ya ce
Am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati am naj'alu muttaqina kal fujjar. Yace suna zaton za mu sanya waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai kamar waɗanda suka munana, sawa'an mahayahum wa mamatuhum, yadda za su ji daɗi da yadda za su more da rayuwarsu da mutuwarsu. Ya ce sa'a ma ya hukumuna, ba za su taɓa yi daidai ba. Wato ya munana abin da mutane suke da hukunci, wanda a kansa za mu tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mana. Allah Tabaraka wa ta'ala kai mana albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ka kiyaye mu daga fitinar duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya mu gama lafiya. Akwai su malam an ci sun yi tafiya ta umra, Allah ka sa su yi karɓaɓɓiya, Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Ubangiji madaukin sarki, ka tabbatar mana da alkhairi, mu ma Allah ka azurta mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka datar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ka cikan magabatan mu. Wannan bawan Allah da muka ambace shi, Allah ka gafarta masa. Iyayen mu Allah.